إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, 'yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin mu na A Faro Daga Tushe, inda a wannan zaman muke karatun littafin Ahalari. Wannan shine zama na 11, kuma za mu tashi akan wa fada'iluha, mustahabban sallah. A zaman da ya wuce mun karanta farillan sallah da sunnonin sallah, yanzu kuma za mu karanta mustahabban sallah. Kafin mu shiga karanta mustahabban sallah, yana da kyawu mu san me yasa, me falsafa da malamai ke cewa farilla, sunna, mustahabbi. A karatun da ya wuce na ba da labarin cewa akwai wani ɗalibi da muna karatun Sahih Muslim 'yan kwanakin da suka wuce ke tambaya, ya ce sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam iyaka ya an ce Annabi ya yi kawai suke, sahabbai ba su iya su bambance wannan farilla ne, wannan sunna ne, wannan mustahabbi ne. Haka ne yadda ya faɗi. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba su san wani farilla ne, wannan sunna ne, wannan mustahabbi ne wannan ba. Daga baya aka saka wa'annan abubuwa, amma suna da hikiman sakawa. Hikiman sakawa shine ka san wanda in ka yi dole sai ka yi shi, in za ka yi wata ibada dole sai ka yi shi. Wannan bai kai ƙarfin wannan ba, wannan in ka bar wannan to kila babu laifi da yawa. Misali, satin da ya wuce na ba da irin wannan misali. Kila kabbara harama, wani ya ce maka na yi sallah na manta ban yi kabbara harama ba, na yi sallah ni ban karanta Fatiha ba da gangan. Kaga zaka ce wannan baka da sallah, babu sallah babu karatun Fatiha, ba sallah babu kabbara harama. Amma wani ya ce maka na manci tasbihi cikin ruku'i, ko na manci du'a'ul istifta, ko na manci wajen kabbara ban ɗaga hannuna zuwa kunne ba, zaka ce yana da sallah. Annabi ya yi wancan, Annabi ya yi kabbara harama, Annabi ya yi du'a'ul istifta, Annabi ya ɗaga hannun shi, amma kai ma ka san wannan ya fi wannan ƙarfi. Don haka domin a bambance ma waɗanda suke zuwa daga baya, sai aka saka waɗannan, aka ce wannan farilla ne, wannan sunna ne, wannan mustahabbi ne. Don shi ake samun saɓanin malamai game da wanne ne farilla, wanne ne sunna, wanne ne mustahabbi. In ba satin da ya wuce na faɗi wasu abubuwa wanda inda kowa farilla ne ko wajibi, kamar irin kabbara, kamar niyya, kamar kabbara harama, kamar tsayuwa, kamar karatun Fatiha, kamar tsayuwa karatun Fatiha, kamar ruku'i, kamar ɗaukakuwa daga ruku'i, kamar sujuda, kamar ɗaukakuwa daga sujuda, da watan zaman tsakanin sujuda guda biyu kenan, kamar sallama. To in ba wa'annan ba, tahiyya wani zai ce maka sunnonin sallah zai sa, wani kuma ya sa cikin wajibban sallah, dole ne, farilla ce. Kamar sami Allahu liman hamida, wani zai tasa cikin sunnoni, wani zai sa cikin wajibbai, dole ce, manya ce, in ba da ita ba ba a yi. Ya danganta da kowane mazhaba a ijtihadi. Saboda me? Saboda ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ne aka karɓo cewa ga farillan sallah, ga sunnonin sallah, ga mustahabban sallah. Ijtihadi ne na malamai. Amma fa'idar sani haka yana da fa'ida, domin da shi ake iya gane abin da dole a yi da wanda yana da kyawu a yi shi amma ba dole ba ne sai shi. Kuma a kowane fanni akwai wannan. Shi misali wani ɗalibin da ya magana cewa sabon Annabi ba su bambancewa tsakanin farilla da sunna, abin da gaya mai, sabon Annabi ba su bambancewa tsakanin hadisi da'ifi da ingantacce. Sabon Annabi ba su cewa wannan hadisin da'ifi ne, wannan hadisi ingantacce ne, amma kai yau kana faɗi haka. Ai kawo hadisi ka ce wannan hadisin bai inganta ba. Sahabban manzo Allah ba su cewa hadisi bai inganta ba. Saboda me? Saboda ba su buƙatar su ce hadisi bai inganta ba. A lokacin nasu babu hadisan ƙarya da waɗanda ba ƙarya ba. Daga baya ne da aka kasance ana ƙirƙirar hadisai zai yiwu a yi ƙarya, sai aka sa abin da ke sa a tantance tsakanin hadisan gaskiya da waɗanda ba na gaskiya ba. Haka ma farillan sallah haka ne. A lokacin Annabi komi aka ce yi su kai. To amma daga baya sai aka buƙaci jama'a su tantance tsakanin wanne ne a dole da wanne ba dole ba ne. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba san wani ilmin usulul fiqh ba, an yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, babu shi lokacin. Daga baya aka ƙirƙire. Sai Annabi ba san wani hadisi mursal ne ba, wannan hadisi munqadi ne, wannan hadisi wato wannan ilmin ba. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ruwansu da wani ilmin nahawu cewa wannan fa'ili ne. Haka suke larabcin su daidai da daidai. Amma a sa a ce wannan shine fa'ili, wannan malami mafa'iluhu ne, wannan mabniyun ala kaza ne, wannan mabniyun ala kaza ne, to ba su san wannan ba. Duk daga baya aka ƙirƙiri wa'annan ilmoman domin su taimaka. Don haka kiyaye. Akwai bambanci tsakanin bid'a. Bid'a shine a ƙirƙiri ibada, a ƙirƙiri ibada da Allah bai ce a yi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce a yi ba, Sannan na biyu, akwai ilmul ala, abinda zai taimaka maka wajen tabbatar da abin da aka sa. Yanzu ka san ilmin mustalahul hadis, ka san yadda ake gane hadisi ingantacce da wanda ba ingantacce ba, ba bid'a ba ne, duk da Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, amma abu ne wanda zai taimaka maka. Shi da kai ne ba ibada ba ne shi kai ne, a shi wasila ne na ibada, watan wata hanya ne. Matsayin irin waɗannan abubuwan kamar microphone ne wajen sallah, yana isar da sauti kawai, sautin ake son ya isa, ba microphone ɗin ba ne a wata tsaya. An samu wata hanya, aka samu wani technology, aka ci gaba, aka wuce microphone, sai a ajiye shi, sai a sa wani abu da ba shi ba. Don haka wannan in akwai hanya da za a iya gane hadisi ingantacce ne, hadisi da'ifi ne, ba sai an bi mustalahul hadis, sai a ajiye mustalahul hadis, don sahabbai ba su yi mustalahul hadis ba, sahabbai ba su yi hadisi ingantacce da wanda ba ingantacce ba. Haka wannan yana taimakawa ƙwarai da gaske waje a fahimta. Don haka cewa farillan sallah, sunnonin sallah, mustahabban sallah ijtihadi ne, ba dole ba ne sai an bi wannan tsarin, kuma ba laifi ba ne biye wannan tsarin. Kowane malami akwai abin da yake cewa wajibi ne. Yanzu Sheikh Nasiruddin Albani da ya sifatu salatin nabi, babu farillai da sunnoni, amma zai ce babu wujubi kaza. In ka ce mai ka kawo inda Annabi ya ce kuwa kaza ya jibu, ba zai iya kawo ba. Ijtihadi ne nashi. Ya ce babu wujubi sitra, haka yayi babi mai nuna sitira wajibi ce. Sai a ce to muna son hadisi wanda Annabi sun sai ce as-sitratu wajibun ko wajibatun, babu. Amma ya fahimta daga hadisan, ya yi nashi ijtihadi, ya ce wannan wajibi ne. Shi ba mai ahlar ya ijtihadi, ya ce wannan farilla ne, wannan sunna ne, wannan mustahabi ne. Wata yana so nuna maka wannan kowa yana yi, kuma kowa ya yarda ana wannan, kuma kowa ya yarda akwai farilla, akwai sunna, akwai mustahabi. Saɓanin shine wannan cikin farilla yake, wannan cikin sunna yake, wannan mustahabi yake. In zaka iya yi, in zaka iya biyar sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, kawai duk abin da aka ce yayi kayi, babu kusuri, to babu buƙatar ka san wannan farilla ne, wannan sunna ne, wannan mustahabbi ne. Yanzu mun ce akwai azumin nafila, akwai azumin farilla. Annabi sallallahu alaihi yana azumin Attanin da Alhamis, yana azumin ayyamul bid, kuma yana azumin Ramadana. To in kana iya kowanne, ka yi Ramadana, ka yi Alhamis da Attanin, ka yi ayyamul bid, kaga wani bai iya ba. To haka sai a bambance mai, a ce wannan shine farilla, wannan ba dole ba ne, sunna. Annabi sallallahu alaihi in sallah ta yayi farilloli guda biyar, yayi sallolin dare. In zaka iya yi duka, fine, yayi daidai. In baka iya yi, wani ko kuma bai iya yi, sai a ce to kaga waɗannan guda biyar su ne farillai, amma akwai waɗannan su suka fi biyuwa, kamar wuturi, kamar tayil fajar, sun fi ƙarfi cikin sunnoni. Sannan akwai kaza, akwai kaza, sai a bambance. Don haka wannan ilmul ala ake ce mai. Ilmi ne zai taimaka maka ka fahimci yadda zaka ibada, cewa wannan farilla ne, wannan sunna ne, wannan mustahabbi ne. Wannan shine philosophy, shine falsafa, shine hikima, shine wajen kawo hikima ta kawo waɗannan, a ce ga farillai, ga sunnoni, ga mustahabbai. Yanzu fada'iluha, za mu yi mustahabban sallah, wanda yake waɗannan abubuwan za mu faɗi yau, duk wanda ka bari cikin sallah, sallar ka ba ta ɓaci. Kawai shi ake so ka fahimta. Duk da Annabi ya yi su, amma kai in ka bar su, sallar ka ba ta ɓaci ba. Shi ake nufi da mustahabi, shi ake so ka fahimta. In ka yi akwai lada, in baka yi ba sallar ka ba ta ɓaci ba, in ba ka bari ba ne domin izgili, domin cewa na san Annabi ya yi amma ni ba zan yi ba. To kaga wannan wani abu ne, wannan reni ne, renin ka shi yasa babu ibada ka, ba don ka bar wannan abin ba. Malam ya ce wa fadailuha, mustahabban sallah, raf'ul yadaini indal ihrami hatta tuqabilal udhnaini, ɗaga hannaye guda biyu wajen kabbara harama har su kawo wurin kunne. Mutum ya ɗaga hannaye ne guda biyu haka, ya ce Allahu akbar, kaga har su kawo wajen kunne. Wata ayan ce kawo wannan babban farce shi ke kawo daidai nan kunne, nan wannan na kunne, sai wannan yatsun farce su kawo daidai kunne, sai mutum ya ɗaga ya ce Allahu akbar. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen ɗaga hannu wajen sallah kala biyu gare. Akwai wannan yana ɗagawa daidai kunne, sannan wata yana ɗagawa daidai kafaɗa. Shi kuma za a ɗaga daidai kafaɗa, a saman farta zai yi daidai da ƙarshen kafaɗa haka daidai, sai ce Allahu akbar ko kuma Allahu akbar. Sai mai ahalar ya ce ɗagawa su kawo nan mustahabbi ne. Haka ɗaya daga cikin mustahabban sallah, a ɗaga hannu su kawo daidai kunne, a ce Allahu akbar. Sannan Annabi yana da nau'i uku yadda yake ɗaga hannu da kabbara. Wata ran Annabi sallallahu alaihi yake cewa Allahu akbar, watan da hannu da suna daidai kunne da hannayen da yake ɗaga su da kabbara lokaci ɗaya. Wata ran kuma Annabi sallallahu alaihi yana cewa Allahu akbar, sai ya ce Allahu akbar sannan ya ɗaga hannu. Wata ran kuma sai ya ɗaga hannu sannan ya ce Allahu akbar. Kowane ka yi duk ɗaya ne. Abinda ake so a nuna maka shine mustahabbi ciki shine ɗagawan. Da ka ɗagawan, ka ɗaga daidai kunne, ka ɗaga daidai kafaɗa, ɗagawan Ka ɗaga ta daidai da kabbara, ka ce Allahu akbar, ko kuma sai da ka yi kabbara ka ce Allahu akbar ka ɗaga, ko kuma sai da ka ɗaga sannan ka ce Allahu akbar, wannan duk daidai ne, kuma wannan duk babu iskali a kai. Ɗayyib, sai malam ya ci gaba da cewa bancin wannan sai ya ce wa qaulul ma'mumi wal fadhi, da cewa wanda ka sallah mamu mai biye sallah da wanda ka sallah shi kadai, rabbana walakal hamd. In liman ce sami Allahu liman hamida, sai mamu su ce rabbana walakal hamd. Ko kuma mai sallah shi kadai ya ce sami Allahu liman hamida, sai ce rabbana walakal hamd. To ce wannan ta rabbana walakal hamd sunna ce. Kaga nan a malikiya mamu baya cewa sami Allahu liman hamida, kawai cewa ka rabbana walakal hamd. Akwai masu ganin cewa mamu na cewa sami Allahu liman hamida, ya ce rabbana walakal hamd, shi ma liman yana cewa sami Allahu liman hamida, ya ce rabbana walakal hamd. Dalilin su malikiya shine hadisin Bukhari da Muslim, wa idza qala Imamu sami Allahu liman hamidahu faqulu rabbana walakal hamd. Malamai suna cewa alqismatu la taqtadi tashrik, tunda aka baiwa kowa aka ce liman ya ce sami Allahu liman hamida, rabbana wa limamu ya ce rabbana walakal hamd, to kowa nashi zai cewa. Akwai masu ganin a'a, za a yi gaba ɗaya, domin annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, kuma shi na cewa sami Allahu liman hamidahu, kuma yana cewa rabbana walakal hamd. Ala kulli halin, cewa rabbana walakal hamd inda malikiya ga mamu da mai sallah shi kadai shi ma mustahabbi ne. Shi ma rabbana walakal hamd ya zo annabi na faɗi kala huɗu ne. Kana iya cewa rabbana walakal hamd, sannan kana na ɗaya kenan. Na biyu kana cewa rabbana lakal hamd, a cire wawun, ba da wawun ba, ka ce rabbana lakal hamd, na biyu kenan. Na uku shine ka haɗa mana farko Allahumma, ka ce Allahumma rabbana walakal hamd. Na huɗu ka haɗa mana biyu Allahumma, Allahumma rabbana lakal hamd. Da kala huɗu ne, duk ya inganta ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko ya ce Allahumma, ko ka ce rabbana walakal hamd, ko ka ce rabbana walakal hamd, ko ka ƙara ma wa'annan guda biyu Allahumma. Wata wa'annan guda biyu ne, rabbana walakal hamd, ko kuma ka cire wawun ka ce rabbana lakal hamd. To na uku ka ƙara ma ɗaya Allahumma, na huɗu ka ƙara ma na biyun Allahumma. Allahumma rabbana wa lakal hamd, Allahumma rabbana lakal hamd. To cewa wannan lafazin ga mamu da mai sallah shi kadai shi ma mustahabbi ne. Wata aminu ba'da al-fatihati, da cewa amin bayan fatiha, lil fadhi, ga mai sallah shi ɗaya, wal ma'mumi, da mamu. Mai sallah shi ɗaya da mamu, ilimi ya ce wala dhallin, sai su ce amin. Sai mai ahlar ya ce wala yaqulu hal imamu, liman baya cewa amin illa fi qira'ati sirri, sai ga karatun asirce. Don haka inda malikiya ilimi ya ce wala dhallin, sai ya shu, sai mamu su ce amin. Ko kuma in kana sallah kai kaɗai ka ce wala dhallin, sai ka ce amin. Amma liman shi baya cewa. To amma ya inganta daga annabi sai yana cewa amin, kamar da ya zo cikin Sahih Bukhari, kitabu sala, Imam Bukhari ya kawo hadisi, annabi ya ce idza qala al imamu, idza ammana al imamu fa aminu. Idan liman ya ce amin, ku ce amin. Kaga liman yana cewa amin kenan. Annabi ya ce in liman ya ce amin, to kuma ku ce amin. Sannan ya zo cikin Sunan Abi Dawud da cewa annabi sassa ya kasance yana cewa amin, ya muddu biya sauta, yana daga sauti, yana ja, yana madda amin. Kaga wannan duk ya nuna cewa liman da yana cewa amin. Dama muna karatu ahlari ne akan a faro daga tushe, amma mun ce duk abin da muka karanta cikin nan, kaji wani malami ya faɗi hujja da hadisi ingantacce, to bi hadisi nan ingantacce. Ijtihadi ne wayannan malaman suka yi, shi ma wancan malamin ijtihadi yayi, ya karanto wanda yayi wancan littafin da ke karantawa, ijtihadi yayi ya faɗi. Abin da ake so mu kyautata niyya, mu haɗu da Allah da kyakkyawan niyya. Kuma in aka ci ga hadisi ya inganta, ma'ana ta kwata-kwata take, to ba a haɗa shi da komai, ba a haɗa shi da maganar wani. Amma in hadisi ne wanda istinbadi aka yi, shi ma wani ya yi istinbadi daga hadisi, to ba a cewa wani adda hadisi. Kowa yana da hadisi, yana da hujja, wannan ga da inda ya ɗauko, wannan ga da inda ya ɗauko, kowa ya bi nashi ijtihadi. Amma yin abu ne kamar misali yanzu cewa liman baya cewa amin, sai ka samu annabi ya ce idza ammana al-imamu fa aminu, in liman ya ce amin ku ce amin.
Sai a ce Allah gafarta malam, Allah ya saka da alkhairi, amma ga abin da annabi ya ce, don haka za a bi na annabi. A ce ga hadisi ya inganta cikin Sunan Abi Dawud, annabi da kanshi yana ba da sallah yana cewa amin, kuma ba a samu wani hadisi ba. Ko a ce Allah gafarta malam, ina hadisin da ya ce ba a cewa amin? Yanzu ya kawo wani hadisi ya ce ai saboda annabi ya ce a ce, sai a ce to yanzu ijtihadi ne. Amma su ma suna da nasu hujja. Me hujjar su? Annabi ya ce idza qala al-imamu ghayril maghdubi, na faɗi shi dazu, ghayril maghdubi alaihim waladdallin faqulu amin. A wata riwaya annabi ya ce in an liman ya ce ghayril maghdubi alaihim waladdallin ku ce amin. Don haka liman waladdallin, mamu amin. Wannan shi Malikiya suka riƙe, kuma hadisi ne ingantacce na cikin Bukhari da Muslim. Don haka dukkanin su istinbadi ne, sai dai mu muna ganin wanda ya fi shine imamu ya ce amin, liman ya ce amin. Tayyib. Ala kulli halin cewa amin din mustahabi ne inda Malikiya. Sai ci gaba da ya ce wa tasbihu fi ruku'i, da yin tasbihi a ruku'i, subhana rabbiyal azim, subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. To karanta tasbihi cikin ruku'i shi ma mustahabbi ne. Kaga na ce maka matsalar mustahabbi, farilla, sunna, dukkanin su matsalar ijtihadi ne. Inda wasu, inda Hanabila wannan wajibi ne, cikin wajibban sallah ne tasbihi a ruku'i wajibi ne inda Hanabila. Amma inda Malikiya an ce mustahabbi ne. Saboda mai annabi ya yi duka, amma su Malikiya suna ganin wannan baya da ƙarfi sosai. Su kuma wanda suna ganin annabi ba a taɓa ruwaito ya bar shi ba, misali ba a ruwaito wata ran baya karantawa ba, sai aka wuce nau'uka, don haka wajibi ne. Duk wannan ijtihadi ne, Allah ya musu rahama gaba ɗaya. Wa du'a fi sujudi, da yin addu'a a cikin sujuda, in mutum kai goshi ne ƙasa yayi addu'a. Wa tadwilul qira'ati fi subhi, da tsawaita karatu a sallar asuba. Wa zuhuru taliha, da sallar azhar ka bi mata. Wata ana son a sallar asuba a tsawaita karatu, a sallar azhar ma a tsawaita, amma na tsawon sallar azhar bai kai na tsawon sallar asuba ba. Kuma haka ne, saboda an inganto ga annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta ma baina 60 wal mi'a, ma baina 60 wal mi'a, tsakanin aya 60 da 100 yake karantawa a sallar asuba. Amma sallar azhar aya 30, kuma aya 30 yake karantawa. Kaga kenan karatun da yake sallar asuba ya fi tsawo. Da haka mai Ahalar ya ce tsawaita sallah asuba mai bi mata ita ce sallar azhar. Wa taksiruha fil asri wal maghribi, da tsakaita karatu a sallar la'asar da magariba. Sallar la'asar da magariba ba su aka a tsakaita karatu. Wata wasu a karanta karatu, a gajarta karatu. Wata wasuɗuha fil isha'i, da tsakaita karatu a sallar isha'i. Naka sallar azhar da la'asar, sallar asuba da azhar a tsawaita karatu, a yi mai tsawo. Wanda mai sallah limamin masha Allah tabarakallah. An to sallah wata ran sai a dinga wani dattijo dattijo, sai a ce ga yanan ya shiga ya ba da sallah, ya karanta muna walluha wal laili. Ko Malam Jabir, Malam Jabir ya shiga ya ba da sallah. Akwai wani yaro ƙarami kekkere haka ƙarami, amma masha Allah dan musabaka ne, ya ji Qur'ani ya ji komai. Saboda yaro ɗan ƙarami ne ba mai kula da shi, sun tashi ce a sashi ya ba da sallah. Wannan yaron kaza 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 shi ya kamata ya ummul qawma aqra'uhum li kitabillah. Mutane suna son alkhairi, suna fahimta, suka yadda aka sa kekere yaro ƙarami. Rannan da ya ja ya ja ya ja ya ja, ana gama sallah ta ce salamu alaikum jama'a. Gaskiya da karatu ya yi tsawo, ya za a yi kaza kaza. Ce ya ke ce wala wala safa biyu ce nake karantawa a raka'a ta farko, safa ɗaya a raka'a ta biyu. Ce to a tsakaita. So a tsawaita a sallah asuba, a tsawaita a sallah asuba yana da kyawu, amma kuma tsawaitawa ana dibo inda a baya. Annabi aya 60 zuwa 100 yake karantawa. So in ma ba kuma mustahabbi ne tsawaitawa inda kowane malami, inda kowane, yanzu wannan mai ahalar ya kawo shi mustahabbi, inda kowane malami mustahabbi ne. Misali bai kare sallah. In ka karanta Fatiha, ka karanta inna a'ɗaina a sallah asuba, kowa ya ce sallar ka ta yi. Kawai dai ba ka yi abin da ya fi ba. Kawai babu wani malami da yake cewa a mazhaba kaza baka da sallah in ka karanta inna a'ɗaina ko qul huwallahu ahad. So a dinga dibi. In akwai tsohi da yawa da ake tari, kila ga corona, to sai a tsakaita, a tsakaita, a tsakaita, sai kasance an yi kaɗan. Kwanakin baya da corona ta yi yawa a Makka ma sai a tsakaita sallah. So yanzu haka in akwai tsoffi masu wahala, fa inna wara'aka al-kabiru ko wad-da'ifu wa dhul haja. Annabi ya ce bayan ka akwai tsoho, akwai mai rauni, Akwai mabuƙaci mai lalura wanda yake yana da wata buƙata da yake so ya je yayi. Wani bai riƙe fitsari, yana da diabetes ko wani abu da ya kama da haka. Yana da sugar. Don haka in mutane na bayan ka suna sallah, wani ko yana da uzuri ne a tsakai.